Barka da zuwa wannan tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka. Muna yi muku marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara mai suna Asirin Azwan.
Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai muke fara dukkanin lamari. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Wannan ganye ganye ne da yake maganin duk wata cuta da ta gagara, kuma ganyen na maganin cuta 100 ba ɗaya. Safwan na ganin wannan al'amari sai farin ciki ya mamaye shi, domin kuwa dama abin da ya fito nema kenan. Sai dai kuma ba a nan ne gizo ke saƙar ba, domin kuwa shi wannan fure yana sama ne a jikin wani wawakeken kogo. Kafin ka ƙarasa gurin kogon akwai wani wawakeken rami mai zurfin gaba 1000.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
A cikin ramin akwai wasu irin macizai baƙaƙen kumurci waɗanda idan har kai kuskuren faɗawa cikin wannan rami, to haƙiƙa sai dai buzinka. Gashi kuma babu wata dama da mutum zai iya tsallaka wannan rami, barantana ya ce zai iya kama wata matattakala ya ɗafe. Ga kuma bajibin tsafi da yake famar takura musu da kai ya kushi da cizo. Al'amarin da ya bi ya dabaibaye su, sun rasa ya za su yi. Nan take Sadauki Safwan ya fara nazarin yadda zai ya ciro wannan ganye, domin kuwa shine babban burinsa. Zuwa wani ɗan tsawon lokaci Sadauki Safwan yana nazari. Nan take ya ja da baya ya fice daga cikin wannan kogo. Jim kaɗan da fitarsa daga cikin wannan kogo sai gashi ya dawo da wata murtukekiyar igiyar kaba da kuma ƙugiya a jikinta. Sadauki Safwan ya taƙarƙare ƙarfinsa yayin da ya wulla wannan igiya. Cikin nasara wannan ƙugiya ta maƙale a jikin wannan dutse. Kama igiyar Sadauki Safwan ya yi ya ɗafe kanta, yayin da shi kuma Sadauki Amusa ya taya shi riƙe igiyar. Su kansu su Amriya da kuma Gimbiya Shamlela ba a bar su a baya ba, domin su ma sun taka rawar gani. Cire tsoro suka yi suka zo suka kauda hankalin Bajibbin domin kada ya dami Sadauki Amusa. Hakan ya taimaka wa Sadauki Amusa wajen samun damar riƙe wannan igiya sosai. Sadauki Safwan ya yi ƙoƙarin hawa inda ya sanya hannu ya figo wannan fure. Bayan Sadauki Amusa ya sami nasarar cirar wannan fure, ya yi ƙoƙarin saka shi a cikin wata jakarsa ta fata. Sadauki Safwan ya juyo da zumar ya sako daga kan wannan dutse. Ko da juyowarsa sai suka ji Sadauki Amusa ya ƙulla wata iriyar ƙara mai razanarwa. Kamar daga sama suka tsinci ƙarar da Sadauki Amusa ya ƙulla. Ashe wani ne daga cikin bajibbin nan ya ciji Sadauki Amusa a ƙafa. Har sai da bajibbin nan ya fasa ƙashin ƙafar Sadauki Amusa. Amma saboda tsabar dauriya da dagiya, Sadauki Amusa bai saki wannan igiya ba. Bajibbin ya ƙara kafta masa sara a cinyarsa, har sai da cinyar ta dare gida biyu tamkar an sanya wani takobi mai kaifi an tsarga ƙafar. Jini ne ya fara tsartuwa daga cikin cinyar tasa. Ba tare da ya shirya ba haka ya haƙura ya saki wannan igiya. Faɗuwa Sadauki Amusa ya yi gefe guda cikin halin rai ko mutuwa. Faruwar haka ke da wuya Sadauki Safwan ya fara reto a jikin wannan igiya yayin da igiyar ta kai shi daidai inda wannan rami yake. Hakan ta sanya Sadauki Safwan ya ƙara damƙe igiyar yana reto a jikinta. Igiyar ta ci gaba da kaɗawa tana gwara shi da jikin dutse. Sadauki Safwan ya bugu sosai don kuwa ya daddauje kansa a jikin wannan dutse, jini ya fara kuranya. Wannan al'amari ya matuƙar tada hankalin Gimbiya Shamlaila. Ba ta san lokacin da ta ƙwalla wata iriyar kabbara da ƙarfin tsiya. Ta suri ɗaya daga cikin bajibin ta maka shi da ƙasa. Sam Gimbiya Shamlaila ba ta rayuwarta take ba, tana ƙoƙarin ta kai wa Sadauki Safwan ɗauki ne, domin gudun kada ya faɗa cikin wannan rami. Domin kuwa ta tabbatar idan har ta bari Sadauki Safwan ya faɗa cikin wannan rami, to ko gawarsa ba za ta gani ba. Idanun Gimbiya Shamlela sun rufe sam ba ta iya ganin gabanta, ba ta lura da cewa akwai wani bajibin a kusa da ita ba. Sai kawai ji ta yi ya lafta mata cizo a kafaɗa. Nan take Gimbiya Shamlela ta faɗi ƙasa.
Amma duk da haka saboda na ce Gimbiya Shamlela. Sake miƙewa ta yi ta ci gaba da tafiya abinta. Da rarrafe haka ta lallaɓa ta je kusa da inda igiyar take. Ta tattara dukkanin ilahirin ƙarfinta inda ta cafke igiyar. A daidai lokacin da igiyar take yunƙurin zamewa, Safwan kuma na yunƙurin faɗawa ya zuwa cikin wannan rami. Haka dai Shamlela ta riƙe wannan igiya tare da kiran sunan Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mata ɗauki. Tana cikin wannan yanayi ne ta ji ƙarfi na ƙara shigarta a hankali, yayin da ta ƙara dafe igiyar. A daidai wannan lokaci shi kuwa Sadauki Safwan ƙarfinsa ya riga ya ƙare, ba zai iya ci gaba da tahowa ƙasa ba, amma kuma yana riƙe da wannan igiya yana reto. Shamlela ta ci gaba da yunƙuri inda ta kama igiyar ta ci gaba da bin igiyar. Sadauki Safwan na yi mata nuni da kada ta hau, amma ina, ta yi biris da umarnin da Sadauki Safwan yake bata. Haka Gimbiya Shamlela ta ci gaba da tafiya akan wannan igiya cikin yardar Allah har ta je gurin da Sadauki Safwan yake. Ko da isar Gimbiya Shamlela gurin Sadauki Safwan, sai ta yi masa umarni da ya ɗafe bayanta. Sadauki Safwan da ya so ya yi mata gardama. Wannan dalili ne sanya Gimbiya Shamlela ta shaida masa cewa, to haƙiƙa da ta ga mutuwar sagwara ita ta riga shi mutuwa, inda ta fara yunƙurin sakin igiyar ta faɗa cikin ramin. Hakan ne ya tilastawa Sadauki Safwan riƙe mata hannunta da hannunsa guda ɗaya. Haƙiƙa Sadauki Safwan ya gaji matuƙar gajiya, ba don komai ba sai don irin jinin da ya zubar sakamakon raunukan da suke kansa. Don haka ba don yana so ba ya ɗafe bayan Gimbiya Shamlela, yayin da ita kuma cikin dauriya da jarumta ta ci gaba da sakowa da shi daga wannan tsauni. Haka ta lallaɓa tana sako da shi cikin dauriya da jarumta da kuma dakiyar zuciya. Sadauki Safwan ya matuƙar mamaki. Shin dama ita sadauki ce haka amma bata taɓa nunawa ba? Ita kuwa Amriya wadda ta samu guri ta laɓe saboda tsoron bajibbin kada ya cutar da ita, ita kanta ta yi matuƙar mamakin yadda Gimbiya Shamlela ta yi. Sannu a hankali har suka ƙaraso ya zuwa ƙasa. Ko da suka kusa ya zuwa gurin ramin, Gimbiya Shamlela ta daka wani irin tsalle tamkar babu Sadauki Safwan a bayanta. Direwa ta yi a tantagaryar ƙasar gurin. Cikin sauri Sadauki Safwan ya ɗauko wannan fure, dukkaninsu suka matsattsaka a jikinsu. Ita kanta Amriya ita ma ta shafa. Ko da waɗannan bajibin suka dawo, ga mamakin su sai suka ga suna shinshina su, amma kuma ba su iya yi musu komai ba. Haka dai suka ci gaba da shinshine-shinshinensu suka gaji suka juya ba tare da sun yi masu komai ba. Suka yi wa Allah godiya da ya ba su wannan taimako. Nan da nan Sadauki Safwan ya ɗauki ruwa ya yayyafa wa Sadauki Amusa wanda ya farfaɗo daga doguwar sumar da ya yi, yayin da suka rarrafa suka fita daga cikin wannan kogo. Fitarsu ke da wuya sai ga aljani Kadimul Kairi ya bayyana a gabansu. Bayyanar aljani Kadimul Kairi ke da wuya sai ya ce masu, to ya shugabana, tunda har an sami abin da muka fito nema, abu mafi mahimmanci shine kula da lafiyar ku. Musamman ma Sadauki Amusa wanda ya sami raunuka sakamakon cizon bajibbu. Idan har ya sami lokaci a cikin wannan yanayi, to tabbas yana iya rasa rayuwarsa. Cikin sauri aljani Kadimul Kairi ya karɓi jakar fatar da ke rataye a jikin Safwan, yayin da ya fito da wannan fure ya kwaɓa shi da ruwa. Duk ya biya shashafa musu a inda suka ji raunuka. Shafa musu wannan fure ke da wuya dukkaninsu suka zube sumammu. Nan da nan Gimbiya Shamlela da kuma Amriya suka rugo da gudu a rikici yayin da suka zo gurin aljani Kadimul Kairi. Aljani Kadimul Kairi ya ce da su, ku kwantar da hankalinku, babu abin da zai faru da su. Kana daga bisani ya buge da murmushi domin ya fahimci irin son da suke yi wa Sadauki Safwan. Gimbiya Shamlela ta kama hannun Sadauki Safwan tana zubar da hawaye tare da sumbatu. Domin kuwa ta san idan har ta rasa Sadauki Safwan to lallai sai dai ta mutu ba ta yi aure ba. Nan dai ta soma sumbatu tana faɗin, ya kai ƙurarta aini. Ina roƙonka da kar ka mutu ka bar ni, idan har ka mutu ka bar ni, haƙiƙa ba zan iya ci gaba da rayuwa a cikin wannan yanayi mai tsanani ba. Na rantse kai ne cikon numfashina kuma kai ne cikon rayuwata.
Da tsananin kishi Amriya ta tunkuɗe Gimbiya Shamlela. Ta nuna mata hannu tare da faɗin, ina mai gargaɗinki da ki fita daga idon Safwan, domin Safwan nawa ne ni kaɗai. Tare kika gan mu kuma babu yadda za a yi ki raba mu. Gimbiya Shamlela ta dubi Amriya, ke wace ce da har kike sarar yi min magana kan ki tsaye babu sassautawa, babu ladabi, babu girmamawa? Gimbiya Shamlela ta ce, kada ki manta da ko ni wace ce, kina matsayin baiwa amma kina yi min magana son ranki. Kuma kar ki manta son Safwan a cikin jinina yake tun ban gan shi ba. Dukkanin wannan abin da yake faruwa ashe ba su sani ba ya faru akan idan Safwan. Tuni Safwan ya farfaɗo amma su ba su sani ba har sai da Safwan ya gyaran murya sannan dukkaninsu kunya ta lulluɓe su. Shi kuwa Sadauki Safwan ji ya yi daɗi marar masaltuwa ya lulluɓe shi domin da kunnensa ya ji lokacin da Shamlela take cewa tana son sa. Abin da Sadauki Safwan ya daɗe yana mafarkin ya ji kenan da kunnuwansa. Ya ji ta furta masa soyayyarta da kanta. Amma kuma sai fara tunanin shin ya zai yi da soyayyar Amriya wadda ta daɗe tana son sa. Ba shi da amsar wannan tambayar da ya yi wa kansa. Don haka Sadauki Safwan sai ya miƙe ya nufi inda aljani Kadimul Kairi yake yana zaune yana ta tasbihi. Haka aljani Kadimul Kairi yake kasancewa cikin tasbihi babu dare babu rana. Sadauki Safwan ya zauna kusa da shi suka ci gaba da firarrakinsu na duniya. Su Sadauki Safwan sun ɗauki kimanin mako guda suna jinyar junansu. Haka suka yi ta faman rayuwa. A wannan satin Sadauki Safwan da kuma Gimbiya Shamlela sun sami fahimtar juna, shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Sadauki Amusa da Gimbiya Shamlela su kuwa sun zuba ido domin abin ya fi ƙarfinsu. Sun riga sun tabbatar da cewa ba za su sami abin da zukatansu suke so ba, don haka sai suka fawwala komai suka bar wa Ubangiji. Bayan sun warke sosai suka shirin tafiya yayin da suka harhaɗa kayansu. Sadauki Safwan ya tambayi aljani Kadimul Kairi, to daga nan sai ina? Aljani Kadimul Kairi ya ce masa, daga nan sai mu fara zuwa birninku domin samun lafiyar mahaifinka. Daga nan bayan mun kammala sai mu koma mu fara jihadi domin kawar da maƙiya Allah daga doron ƙasa. Za mu fara ne daga birnin Daulatul Azwan, garin su Amriya. Daga nan kuma sai mu yaƙi maƙwabtansu. Ana cikin wannan yanayi ne sai suka ji magana a bayansu yayin da suka ji ana cewa, haƙiƙa ni ma yanzu na gane addinin Musulunci shine addinin gaskiya. Don haka na zo na karɓi wannan addini naku. Sadauki Safwan ya dubi aljani Kadimul Kairi tare da tambayarsa, wannan kuma wace ce? Aljani Kadimul Kairi ya ce, wannan ita ce matsafiya Fartisa, ya ga Boka Urzai. Wannan matsafiya ita ce ke saukar musu da tafasasshen ruwan zafi na bala'i wanda yake faruwa duk shekara-shekara. Hakan ya biyo bayan zaluncin da aka yi mata aka kashe mata iyayenta bisa zalunci ba tare da ƙa'ida ba. Matsafiya Fartisa ta ƙaraso tana faɗin, lale da zuwanka ya kai wannan sadaukin jarumi gwarzo. Ka sani tun tsawon lokaci mai nisa na san da labarin zuwanka wannan yanki nawa. Don haka tun a wannan lokaci na tsaya ina dakon jiranka domin na karɓi wannan addini naka. Tun ina ƙarama nake sha'awar shiga wannan addini, amma a lokacin na riga na san mahaifina ba zai bar ni na shiga ba. Haka kuwa aka yi, matsafiya Fartisa ta karɓi addinin Musulunci yayin da ta zubar da dukkanin ilahirin kayan tsafinta a wannan jeji. Sun koma gida inda aka yi wa mahaifin Safwan magani, alhamdulillahi, kuma ya sami sauƙi sosai. Su Sadauki Safwan sun ɗauki kimanin tsawon wata 2 suna shirin tunkarar birnin Daulatul Azwan. Haka kuma Fartisa da Gimbiya Shamlela sun sami horo na faɗa mai tsanani. Dukkaninsu sun kasance gwanaye ne kuma jarumai domin dama a nono suka sha. Amma Gimbiya Shamlela ta fi Fartisa ƙwarewa, domin Gimbiya Shamlela na iya faɗa da ƙarti guda 1000 kuma ta gama da su a cikin rabin sa'a. A yanzu haka Sadauki Amusa ya kamu da son Amriya yayin da ita ma ta kamu da sansa. Sun sami fahimta mai tsanani a inda kodayaushe suke manne da junansu.
An gwabza faɗa mai tsanani tsakanin dakarun Daulatul Azwan da kuma su Safwan, yayin da suka sami gudunmawar dakaru daga birninsu. Sun kuma yi sa'ar samun nasara a kan abokan gabarsu. An kuma kafa daular Musulunci a birnin Daulatul Azwan, haka kuma sauran biranen ma. Yayin kuma da daga bisani aka raka Sadauki a Musa ya zuwa gida, inda ya gabatar da Amriya a matsayin matar da zai aura. Haka ita ma Gimbiya Shamlela an raka ta ya zuwa gurin mahaifinta, yayin da mahaifin nata shi ma ya na'am da zaɓin nata. Gimbiya Shamlela ta tare a gidanta, yayin da ita ma Amriya ta kasance ta auri Yarima. Shi kuwa Yarima Bilal tuntuni ya saduda, domin kuwa Yarima Mashkur ya sami lafiya sakamakon yawan addu'o'i da ake yi masa. Haka kowa ya zauna cikin walwala da farin ciki, yayin da daga bisani talakawan birnin Daulatul Azwan suka nemi Sadauki Safwan da ya jagorance su a matsayin sarki. Da ƙyar Sadauki Safwan ya amince musu, domin shi ba mutum ne mai son mulki ba. Alhamdulillah, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi.